To fa, yanzu yanzu an kafa sabuwar jam'iyya a jihar Kano tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso haɗe da mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara. A yanzu haka masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo ma zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin abin da suke cewa. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu an kafa sabuwar jam'iyya, wacce kuwa bayanar wannan rahoto ya yi matuƙar ɗauka hankalin al'umma da dama, inda jama'a da dama suke cewa lallai da akwai wata a ƙasa, domin kuwa jama'a da dama sun ƙara cewa haƙiƙa da akwai abin da ake so a yi a jihar Kano. Tabbas Abba Kabir Yusuf za a iya cewa ya shiga tsilla-tsilla, domin kuwa bayanar dai wannan jam'iyya ta yi matuƙar ɗaga mai hankali. Yayin da Kwankwaso yake cewa shi da Tinubu babu mai raba su. Haka ma kuma Abdullahi Umar Ganduje shi ma dai ya ce shi da Dauda Kahutu Rarara babu mai raba su. A yanzu yanzu dai jam'iyyar nan dai har ta fara kafuwa, a yayin da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce a cikin waɗannan mutane guda uku kowa zai ba shi muƙamin shi. Inda a wata sanarwa da ta fito jiya aka ji Bola Ahmed Tinubu yana cewa Kwankwaso zai ba shi ministan ilimi, shi kuma Ganduje zai ba shi ministan cikin gida, Dauda Kahutu Rarara zai ba shi ministan walwala. Abba Kabir Yusuf bayan ya ji wannan sanarwa da ta fito jiya, ran shi dai ya yi matuƙar ɓaci, inda ya bayyana jama'a lallai da akwai wata abu da suke shirin ƙullawa. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu game da sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.